Mu dai haƙƙinmu ne mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyanku ta zo ta zan kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya, in ji Sa'adu Zungur. Ku yi dariya, ku zage mu, ku yi katu ɗinmu, ku je ku yi tayi wallahi. Ko oho, kana shi dutse, in dai ni ne. Kai tayi, amma wallahi ba za mu daina faɗan gaskiya ba sai da aran numfashin da Allah ya ba mu ya karɓi kayansa, to wannan kuma shikenan, 'yan baya sai su zo su yi. 'Yan baya sai su, amma mu dai ba za mu daina faɗa ba dan sharrin ku da ƙazafin ku da ƙaryan ku, wallahi ba za mu taɓa daina ba, daina ba ta daina faɗa ba. Maulidi biɗa ne, iskanci ne, saɓon Allah ne, ɓata addini ne, maguzanci ne, ba komai. Yawwa. Kuma mun san sarkin da ya fara ƙirƙiro shi, ɗan Shi'a, ɗan biɗa, 'yan Ubaidiyuna wanda ake ce musu Fatimiyuna, Al-Muzaffar shine ƙirƙiro shi, ƙarni na 5 ko na 6 sabanin malamai. Duk lokacin da aka yi addini zamanin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu bin Hanbal, Imamu Auza'i, Imamu Laisi, zamanin sahabbai ba wanda ya san maulidi, balle wannan iskancin da aka kirkiro a cikin sa. Ba san shi ba ma. Yawa. Ko da mu nan Bauchi ma tashin mu nan da yan islamiyya ne da aka gayyace su don kobi primary su zo su an yi karance karancen su zuwa 11:30 an watse. Ba ma wannan zaga gari na iskancin na kin yin sallan babu shi. A da waye ma na cikin garin Bauchi. Amma da ke ita bidiya shegiya ne, in ka shiga kwale-kwalenta sai wutan jahannama, kullum a ƙara, kullum a ƙara, kullum a ƙara, sai an je wuta, kaga kullum sai sun yi ƙari, kullum cikin ƙari suke. Duk da haka malamin ko sun ja baki sun yi shiru, zai ci ai san annabi ne. Wai ranar maulidi ma duk abin da kai an gafarta maka. Waye faɗa? Ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ku kuka faɗa, kuma gafaran ba taku ba ne. Wa may yaghfiru zunuba illa Allah. Allah shi kadai ke ko manzon Allah ba gafarta zunubi, ko manzon Allah bai gafarta zunubi. Wa yake gafarta zunubi? Allah. Ka ce komai kai an gafarta maka, waye faɗa? Kawo ayar. Eh, in dai ranar maulidi in komai kai an gafarta maka, muna son mu ji ayar, mu dai mu santa ba. A gaya mana wace sura take, aya ta nawa, mu ga kuma tafsirin magabata akan ta, ba tafsirin ku yan bidi'a ba. Dan mu ba mu amincewa tafsirin yan dan bidi'a. Malamin su ka taɓa ganin wani littafin tafsiri a kansa yana karantawa? Rasar jarima bai da wani littafi, ra'ayin kansa kawai ke fassarawa, bai da wani littafi da ke fassara na tafsiri ko ɗaya. Hatta Jalalaini ma na da ƙasar na ake shi bai da shi ba, ba ya karanta shi. Abin da ya zo masa ya karanta ya ba da misalai wanda suka masa ya wuce shi kenan. Amma mu kuma mun duk tafsirin dan yana sai na ga mu ga littafi, ga tafsirin, zo mu zo ma da shi ma. Saboda ba son yi fassara na wani ra'ayin kaina. Man fassara alqur'ana bil ra'yi falyataba maqadahu minan nar. Duk wanda ya fassara alqur'ani da ra'ayi, manzo Allah ce dan wuta ne. Mu kuma ba mu so mu je wuta, yasa ba ma fassara alqur'ani da ra'ayin mu, muna fassara shi da fassarar magabata. Iyakar ta kenan. An fahimci wannan? Na'am. Wa alaikum assalam. To bismillah. Amin amin. Wani ɗan uwa mai da'awa. Suna tafiya ƙauyuka da'awa. Ya zauna tare da wani Kirista. Yana kiransu zuwa ga musulunci.
Sai shi wannan Kiristan sai yake cewa to kuma a cikin addinin
Sai Kirista yake cewa kuma a cikin addinin ku Ana rawa tare da kiɗa.
ana rawa tare da kiɗa. Sai yake ce masa a'a, wannan abin da ake ba addini.
Ya ce masa a wani abin da ake ba addini ba ne.
To wannan ni ba ma shi ba ne abin da ya daure mun kai.
Eh, me ya daure maka kai?
Akwai wata mata da take kusa da ni tana sai da masara.
Mata da ke kusa da kai tana sai da masara.
Yawwa, to kullum maganganu na da ita magana ne akan abin da ya shafi addinin musulunci.
Eh, kuna magana musulunci da ita, addini.
Akwai ɗanta musulmi.
Ɗanta musulmi.
To kuma in ka ji kalamanta da take faɗa yana da alaƙa da musulunci.
Yana da alaƙa da musulunci, eh.
Take cewa akwai wata wanda ta taɓa zuwa wajen ta ce mata tana neman maganin kasuwa, sai ta ce a mu ba mu haka, mu abun Allah muke neman kasuwa.
Eh eh.
To ranar da aka zo wa'annan 'yan hayaniya sun dawo da daddare.
Eh, lalle yan hayaniya kam.
Sun dawo da daddare.
Yan hayaniya.
Sun dawo da daddare.
Sun dawo da daddare.
Tsakanin magariba.
Tsakanin magariba da isha, eh. An zaga gari an yi hayaniya.
Kiɗa yana tashi.
Kiɗa na tashi.
Matan nan ta tashi ya tika rawa take.
Sai tika rawa take, yi mana. A to yi mana. A in ka ji wannan kaɗe kaɗe, in dai dama kai ɗan iska ne kai rawa.
Wallahi sai tika rawa take. To sai abin To sai abin ya daure mun kai.
Allah. Eh.
Sai na ce to yanzu wannan ni ta ina zan fara mata bayani?
Ta ina aka fara mata bayani?
Sai na ce mata kaka kin san me wannan abun fa kar ki ɗauka a cikin addinin mu ne, wannan iskanci.
Wannan iskanci ne, ba addinin musulunci ba ne.
Bai da alaƙa da wannan abu.
A ranar suka yi wannan zaga garin, ai mun fito gona mun gani, wallahi mun samu garke garke akalla kai biyar, kowanne a gabansa irin wannan keke a mene irin wannan kurkura ɗin nan ne, wani sama da ƙasa ne, wallahi mata da maza ne suke gwangwajewa. Suka tare mana hanya, haka muke tahon muke tahon mu laba da kaɗan mu ce, nace Allah ya raba mu da sharrin ku. Wallahi haka da kin muka zo gida, wai ma mun zago ta can kenan. Haka suke tun safe. Wallahi tsobi tsobi.
Alhamdulillahi, lokacin shi sallar lahiya na addini da sallar azumi na addini ba za ka ga wannan iskancin ba. A ba za ka gani ba. Sai abin da shedan ya kirkiro musu maulidi, to da ka gani. Amma sallar azumi ana yi kowa ya koma gidansa. Lahiya ma kowa ya koma gidansa ya yanka. Amma da ke wannan shedan ne dama ya rara, yanzu ma su riƙa bin anguwa suna hana mutane bacci da sunan bin wata. Allah jikan wani malami ya rasu. Ina jin an kai wata guda ana maulidi. Da ya zo yake bayani a wannan ranan, sai ce to kun ce kuna maulidi ne don tuna ranan haihuwan manzon Allah, ranan 12 ga Rabi'u Awwal. Ya ce to kuma yau uwarwa aka haifa? Ya ce yau uwarwa aka haifa yan iska. Ya rasu, ba dan ambaci sunansa ba, amma sananne ne, kun san shi, Allah ji kansa. Ya ce ku ba mu amsa, uwarwa aka haifa yau? Ba amsa. To mutanen da a duniya ma ba su iya ba da amsa ba, shine a lahira su iya ba da amsa? Mu ma mutane yan wanku muna muku tambayoyin da ba ku ba da amsa, ba ku iyawa, sai a gaban Allah da ya shar'anta addininsa, ya turo annabawa, ya turo manzanni, ya nuna ga yadda za a yi, ba yadda mu muke so ba. Ku bata masa addini, kuma ku je ƙyale ku a muku tambaya ku iya ba da amsa. Ha, ai za ku sha wuta wallahi, sai dai ba ku mutu ba, ko sai dai kun tuba kuma. Allah ya sauka can malam. Amin, amin. Ah, motar bid'a ya tashanta wuta, ba ta destination, ba ta da shi.
Wani ne na ji shi yana tabbatar wannan Rabiul Awwal ya kama, ana son watan a dinga salatin manzon Allah, a yi wani falala, yana cikin kirowa na ce yadda aka yi wannan ƙarya kawai da kirkira.
Dama kirkira ne. Wani rabin Rabi'a ya gama, wato shine wata ɗaya na son manzon Allah ko? To ai kun san kun tabbata makiya manzon Allah. In dai sai a Rabi'a ko kuke nuna son ku manzon Allah, ku makiyansa ne. Mu ne asalin masoyansa, don mu kullum muna son sa kuma muna tunawa da shi, ba sai a shekara, a wata wata, a rana ɗaya ba. Wallahi tabbata yan bidiya makiya manzon Allah ne, ƙarya suke. Mutumin da sai a shekara kake tuna shi, kai taro, a kai makareci ne. Mu kullum muna tuna shi. Kuma wai ana so a yi salatin annabi sai ranar Rabiul Awwal ake salatin, watan Rabiul ake salatin annabi. Ranar Juma'a fa, ranar Alhamis, manzo Allah bai cewa aka suru alayhi salatu ba, ko yawaita salati ranar Alhamis da Juma'a, duk ba ruwan ku ko? Ɗan bidiya ba su son annabi, ba su son annabi, ƙarya suke yi, wallahi tallahi ƙarya suke yi, ba masoya annabi ne, makiya annabi ne number one. Yawwa, in ka ga mai son annabi ne Ahlus sunna. Yawwa. Shi ga alaikum salam wa rahmatullah. Amin ya Allah, amin. Amin ya Allah.
Malam, ka ƙara tunasar da ni shekara 10 da wani abu da suka wuce.
Shekara 10 da suka wuce, eh.
Mun je Zaria.
Kun je Zaria, to amma a gurguje saboda ba tarihi muke so, a gurguje kai straight to the point kawai.
Da muka je malam, sai muka ɗan shiga wani gida muka yi ziyara.
Eh.
Da ya tabbatar da abin da kake faɗa malam, za ka samu ɗakunan matan aure.
Ɗakunan matan aure.
Ba na irin na siyasa ne wanda in ka shiga Zai tsorata ka.
Ba na irin na siyasa suna ciki. Eh.
Na Inyasi da wannan ra'asin jarima za ka samu ɗakunan su shine a ciki. Ba da kuma saboda irin soyayya da suke shine ya nake tambayar wani yake cewa to kuka ai jarrabawa ta same ku. Ga shi shehin naku yana Bauchi amma kuka zo mana shi malaman ku suna shi gaba. Ya zo da kusan naku ya gaba.
Gaskiya ne. Mun kore shi a nan, yayi ma hana shi zama. Yanzu zaman ma da yake na dole ne. To ina za a je? Ina za a je? Yanzu ma yayan ma neman kuɗi suke yi da shi. A ja shi nan ki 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 ana neman kuɗi da shi. Shi wannan mai jan kyallen wai a dole sai ya gaje shi. Mai jan kyalle. To dan ba rauni ba ne. Ya zo kunnen sai ce shehi ya ce kaza kuma ƙarya ne. Ya ce komai ba. Ƙarya ne. Saboda haka kwambalo balo ne kawai, duk wani ana ne ba a gamsar da mutane a samu magoya baya. Ko ba gane ba ne? Jarima ta tafi wata jarima ta zo. Ko ba haka ba ne? Jarimatun fauka jarima. Fasad fauka fasad. Allah ya sauwaka. Can baya. Alaikum salam. Amin, amin.
Wato wata magana ne nake so ka ɗan ƙarin bayani akan abin da shi ra'asin jarida ya faɗa a wannan wuri.
A wannan aka faɗa a madadinsa dai. Aka faɗa a madadinsa, ka da ce ya faɗa.
Faɗa a madadinsa.
La yunsabul qawlu ila sakitin. Baka ji ba? La yunsabul qawlu ila sakitin. Wanda bai buɗe baki ba, bai zaka sata masa. Kai dai ka ce an faɗa a madadinsa, eh.
Wato malam, waɗannan mutanen musamman malaman su.
Waɗannan mutanen Malamansu.
Wallahi malam, mu addu'ar mu shine idan masu shiryuwa ne.
In masu shiryawa ne, Allah shirye su.
Amma in ba Allah ya ɗora musu bala'in da ya faru.
In ba mashi ruwa ba ne. Dubi, ai babban ɗansa, wallahi da yana nan ɓarnar da zai aiwatar. Allah da hikima yake ɗauke shi. Ɓarnar da zai aiwatar a cikin al'umma. Kai, awa rana ɗaya ne fa ya tafi umara shi uban. Aka ba shi gurin. Wala ɓarnar da ya shuka, ana jin abin ya kai kusan shekara 30 farkon dawowa da Madina. A lokacin ba yake cewa yanzu a cikin mu na akwai da suke ganin annabi. Ba ku ji tafsirin ba? Yace yanzu hakan nan. Yace akwai da suke ganin annabi a nan a Kaduna ke a wajen tafsirin ya faɗi wannan magana, shi wannan wanda ya mutu din. Kun ji abin da ya faɗa? Sai ce yanzu idan kana da kuɗi da ka jawo satellite gidanka ai. In ka jawo satellite ka, duk abin da ake Amerika idan zaka gani. Amma wanda bai da kuɗi ba, ba zai gani ba. Yace to yanzu a cikin ma wanda suka cancanta suke da ahaliya suna ganin manzon Allah. A wannan yayi. To yanzu wannan da ya kai irin ɓarnar da zai shuka, Allah da hikima yake. Cap sai Allah ya ɗauke shi. Allah ya ɗauke shi, aka huta da sharrinsa. Wallahi. Kai, malaman bidiya, da Allah kaɗai san dubban da zai batar. Wallahi. Na'am.
Yawa malam, wato ai kai yanzu kai PhD, kai dokta ne. A rayuwar duniya kai a ilimin boko ba za ka taɓa faɗan wani magana ba sai kana da magabaci. Ballan na addini.
Ballantana addini?
Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da magabaci.
Yana da
Da Allah ya ga dama. Sai ga shi gashi.
Sosai. Ya turo mala'ika ya kawo masa.
To wannan yana nuna akan cewa a komai za ka yi shi ba sai kana da magabaci.
Sai kana da magabaci. Ko rubutu kai sai ka ba da references. Ka ba da reference.
Malam, wata magana ya faɗa, aka faɗa a madadinsa. Yace ana maganar maulidi, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina nemo wata hujja, ya fi ƙarfin hujja. To kaga wannan dabbanci ne da rashin ilimi.
A ce ba hujja, ba neman hujja. Akwai wani pro ma shi ma ya faɗa a Kaduna. Ya ce maganar maulidi a nemi ya fi ƙarfin ma a nemi hujja a kai. To kaga duk maganar ba ta da hujja, mai sunanta? Maganar banza. Maganar banza. Malam, Allah ya saka da alheri. Allah ya biya. Malam Sagiru, na kana da gano.
Game da na farko guda uku ne magana.
A gurguje to, a gurguje.
Game da cewa wai wanda suka kai hari ga 'yan maulidin nan.
Wanda suka yi hari ma 'yan maulidi a Kaduna, wai kafirai ne, makiya musulunci ne, sun yi dai su rusa musulunci.
Wai kafirai suna son maulidi.
Kafirai suna son maulidi, gaskiya da su ma ake yi, bana kan ma an yi. Kai, wani ya ce wani ba kai waye, ai da yawa ma akwai fastocin da an yi maulidi da su bana. Kiristoci sun yi maulidi, su suna so. To me a cikin maulidi wanda su kyamace shi? Dama kayan su ne aka zo aka to, su suka fara yin maulidi Annabi Isa, Kirsimar, ko ba su bane? Aka zo da musulmi suka zo suka aro a wurinsu, suka ba da aron ganguna, suka ba da aron ƙwaya. Abin da suke a coci shi ake a wajen maulidi, rawa da mata, a gwangwaje, a yi waƙe-waƙe, a watse. To me za su kyamace shi? Ba ya za ka kiristoci ba sa kyaman maulidi, da su ake yi. Yawwa, da su ake yi wallahi.